أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 a cikin Abuja don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu karanta daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa.
Amin.
Dukkan abin da ke cikin na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala da mu da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa daraja, ya ɗaukaka shi zuwa ga matsayin da Allah ta'ala ya ambata zai kai shi. Mu ma al'ummarsa dukkan wani falala da Allah ta'ala ya kira ake bayarwa, ni da ku Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin wannan falala ɗin. A yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 92, haka ne ko? Za mu tashi da ikon Allah a kan darasi na 92 a babi na 54, shine babu ma ja'a fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo yake bayani akan rasuwa na manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Za mu tashi darasi na 92 a littafin, kuma darasi na uku insha Allah ta'ala a cikin babi din. Kamar yadda muka saba, gabanin fara karatu babu laifi mu duba abin da ya sauwaka na tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. "Don Allah malam, a ja hankalin mata masu zuwa da yara kuma su bar su suna surutu da guje-guje a cikin masallaci. Idan ba za su yi kontrolin yaransu ba, kada su shigo da su cikin masallaci, sai su tsaya a wajen Masallaci. Jazakumullahu khairan. So wannan ina gaba tambaya ba ne kenan, shawari ne wanda kuma babu laifi akan haka. Idan mun zo masallaci da yara, mu yi ƙoƙarin tabbatar da cewa mun sa ido a kansu. Yaro babu yadda za a yi nutsuwarsa da kai ta babba, sai dai an yi sa'a wanda ba su kai zakka ba a cikin yara. Amma a shekarun yarinta daman dole sai da wannan ɗan buge-bugen. To haƙƙi ne na iyaye maza da mata, idan sun zo masallaci da yara, su saka ido a kansu, su tabbatar yaran ba su cutar da wasu a lokacin ibada ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Me yasa nace cutarwa? Dukkan mutumin da ka zo da yaro masallaci ya hana shi khushu'i a sallah, to ka cutar da shi. Saboda khushu'i, nutsuwa, matuƙar nutsuwa da sallama al'amari gaba ɗaya zuwa ga Allah ba tare da an tuna wani abu na harkar duniya ba a lokacin ibada, iya daga cikin siffofin masu imani. Mu duba Suratul Mu'minun, Allah ta'ala ya ce: "Wallazina hum fi salatihim khashi'una." Muminai na kware a cikin sallarsu suna da khushu'i. Wannan cikin Suratul Mu'minun aya ta 2. Kai tsaye Allah ta'ala ya siffata masu imani da cewa a sallah suna da cikakkiyar khushu'i da nutsuwa. To kaga duk mutumin da aka raba shi da wannan, to an cutar da shi. Kula ga wannan iya da muhimmanci a sabar wa yara zuwa masallaci na muhimmin abu ne. Amma in aka sabar musu, a kuma karantar da su darajar wannan wurin da suka zo su, ya zama ko da an samu kiriniyar ba ta yi yawa ba. Kuma a nan ma inda hali mutum sai zauna wurin da ba sai ya cutar da wasu ba, musamman idan yaran ƙanana ne. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya.
Amin.
Wannan ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifan malam.
Amin.
Amin wa iyyakum. Don Allah malam, wani laifi ne Ƙur'ani ya bayyana ya fi girma a duk duniya? Ina so na sani don in nisanta. To Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta dukkan wani laifi ko sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta mu gaba, nisanta gaba ɗaya mu. A laifi a Ƙur'ani ya kira laifuffuka da yawa, wasu a babin aƙida ne, wasu a babin ibada da mu'amala. Babin aƙida shine babin tauhidi. Babin ibada da mu'amala kuma su ne ayyukan da ko Allah ya shar'anta a yi ko ya halattar a yi, amma sai ya sanya wasu ƙa'idodi wajen aikatawa. Waɗannan ɓangare guda biyu kowanne za ka iya samu akwai laifin da ke iya fin ɗan uwansa, amma babu kokonto laifin da aka yi a ɓangaren tauhidi da aƙida to yana iya fin kowane laifi. In ka ɗauka a dunkule gaba ɗaya, laifin da ya fi kowanne a musulunci wanda Ƙur'ani ya aibata ya ambata shine yin shirka, haɗa Allah da abokin tarayya. Babu wani laifin da ya kai wannan a Ƙur'ani, saboda Allah ta'ala ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha", kamar Suratul Nisa aya ta 48. Kaga sai Allah ya ce lalle Allah la yaghfiru, baya gafarta, an yushraka bihi, abin da aka yi tarayya da shi, aka haɗa Allah da wani a ciki. Amma sai ce koma bayan wannan na laifi Allah yana gafarta mutum. Kaga the only zunubin da Allah ta'ala ya ce ba zai yafe ba shine shirka. Da wannan jumhur na malamai suka tafi, tun da shi kadai aka tsananta aka ce ba za a yafe ba, to babu kokonto yana iya fin kowane laifi girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum?
Na'am.
Sai don haka alal itlaq laifin da yafi kowanne zunubi shine shirka. Shirka kuma shine hada Allah da wani Allah cikin abin da yake haƙƙin Allah ne. Shine huwa musawatu ghairillahi billahi fi ma huwa haqqun lillahi. Shine daidaita Allah da wani Allah cikin haƙƙin Allah, ko kuma sarfu shay min anwa'i ibada li ghairillah, ko kuma a tafiyar da wata ibada da daman ta Allah ne sai a yi ta zuwa ga wani Allah. In an yi wannan, an yi shirka. Ni da ku Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga yin shirka.
Amin.
A ɓangaren ibada da mu'amala, Imamu Malik rahmatullahi alaihi shi kuma cewa yake in a wannan janibin ne, a tunaninsa zunubin da ya fi kowanne girma a duniya shine cin dukiyar riba. A ce wannan dukiya ce ta riba mutum ya ci ta, ce yana ga a ɓangaren ibada da mu'amala babu laifin da ya kai wannan. Idan muka duba cikin Aljami da Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, wato Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, A cikin mujalladi na 4, namba na 405, ya kawo magana ta Imamu Malik rahimahullah da ke cewa inni tasaffahatu kitaballah wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa sallam falam ajid shay'an ashar min ar-riba li'anna Allah ta'ala adhina bil harbi fiha. Yace tasaffahatu kitaballah wa sunnata rasulihi, wato na yi ta bubbuɗe Qur'ani shafi shafi, na buɗe takaddun sunna shafi bayan shafi, ina ta karantawa, ina bincike. Yace ban ga wani abu da yake da sharri a wurin Allah ba kamar cin riba. Na'am, me dalili? Yace saboda riba ne laifin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mai cin idan bai daina ba to shi yayi shirin yaƙi da Allah. Yace duk Qur'ani ban ga laifin da Allah ya ce kai shirin yaƙi, nan ga wani ɓangare mai cin riba, ɗaya ɓangaren kuma Allah da manzansa Allah ya ce a ce yayi shirin yaƙi, mu yaƙi ne da shi. Ya ce wannan fito na fito da Allah ya ce ai shi bai ga duk Qur'ani ko sunna wani laifin da aka ce Allah ya ce ku yi fito na fito da shi ba sai a wurin. Saboda me? Saboda Allah ya ba da izinin yaƙi tsakanin mai masu cin riba ta wani ɓangare da kuma Allah da annabinsa a ɗaya ɓangare. Wace aya kenan? Fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Wa sura? Bakara aya ta nawa? Sai kuma ku sare, kuma kun kawo aya kun tsaya. Wannan zai zama aya ta 279, amma tana da alaƙa da baya, shine ta 278 da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi fa in tubtum falakum ru'us amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamuna. Kaga ayoyi guda biyu, 278 da 279, sun bayyana Allah ya ce ya ku masu imani, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku nisanci dukkan wani abun da ya saura na riba in ku masu imani ne. In ba ku nisanci riba ba, to ana muku izini da shela, ana ba da announcement, ku yi shirin yaƙi da Allah. Fa'adhanu bi harbi min Allah wa rasuli, ku yi shirin yaƙi da Allah da manzansa. Don Allah ka taɓa wani laifin da aka yi fito na fito, Allah ya ce kai shirin yaƙi, ya ce in ba riba ba? Da wannan Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa babu laifi a tunaninsa a babin mu'amala ko ibada da ya kai girman riba. Allah ta'ala ya kare mu daga cin riba, ya kare kuma dukkan wani ɗan uwa daga cin riba. Allah ta'ala ya ciyar da mu halal. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Allah ya ƙara imani da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, akwai wani ɗan uwanmu da ya yi wasiya cewa matarsa ta masa wanka idan ya rasu, sai kuma suka rabu tana cikin idda ya rasu. Shin ya halatta ta yi masa wanka? Shin kuma ya halatta ta ci gadonsa? Don har yanzu akwai saɓani cikin 'yan uwa akan za ta ci gadonsa ko ba za ta ci ba. A cikin Al-Mughni na Ibn Qudama rahmatullahi alaihi, malami ne da Sheikhul Islam rahimahullah, a mujalladi na 2 shafi na 201, yana cewa idza tallaqa mar'atahu, idan mutum ya sake matarsa, bayan ya sake ta, wa kana talaqu talaqan raj'iyyan, cewa shikan nan shika ne da ake kome a cikin sa, ya ce a magana mafi inganci ya halatta ta iya masa wanka. In dai shika ne raji'i, shine wanda akwai tsammanin kome, shine kamar shika da aka yi na farko ko na biyu kuma ba a kammala idda ba, to shine raji'i. Amma in shika uku ne, to ba raji'i ba ne, to bai halatta a wannan wurin ta masa wanka ba. Saboda me? Saboda babu komai a cikin shika uku. Ko kuma idan sun yi alfasku ne, wato bata auren, kamar an yi hulɗi, ta biya shi kuɗin da ya kashe gwargwadon abin da ya sabaka a aure, shi kuma ya sallame ta. Da yawan malamai sun tafi akan cewa hulɗi ba shikan aure ba ne, bata aure ne. A nan ko da yau aka yi, gobe ya rasu, ba za ta iya masa wanka ba. Amma shika da yake raji'i, to a nan ya halatta tana iya masa wanka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib.
Kuma cin gado, tana cin gado. Duk matan da aka mata shika ɗaya bata gama idda ba, miji ya rasu, tana cin gadonsa. Shika biyu bata gama idda ba, ya rasu, tana iya cin gadonsa. Shine Ibnu Qudama kuma yake cewa yarithuha wa tarithuhu, yana iya gadanta, tana iya gadansa. So da in an zo raba gado, matar da aka yi shika ɗaya, biyu, tana idda ba ta kammala ba, za ta yi me? Za ta ci. Ita kuma a lokacin yana rasuwa za ta daina idda da irgen al'ada da take yi, ko wata ɗaya, biyu, uku, gwargwado ta samu kanta, ta ƙaura zuwa ga iddatul wafa, sai ta koma kamar idda na rasuwa. Misali, mace an mata shika biyu, ta yi al'ada ɗaya, ta yi na biyu, tana jiran na uku sai mijin ya rasu. To a nan sai ta watsar da waɗannan al'ada biyun da ta yi, sai ta koma irge da wata 4 da kwana 10 wanda ake yi wa mai takaba, sai ta kaura ta koma wancan. So kaga kenan ita shi a wannan babin ita ma ta yi hidima gare shi. So da tana iya cin gado, tana iya yi masa wanka. Ita ma in tana cikin ainihin idda, an yi shika ɗaya, biyu, sai ta rasu, to shi ma zai ci gadon ta. Saboda a lokacin da ake cikin idda, a ka'ida malamai suna itibari cewa an yi shikan aure ya saku, amma ba tayin ne da aka baku na kuje ku yi tunani. In kuna son ci gaba da zama da juna gabanin ta gama idda, idan iya so mai da ita ba sai ya gaya wa kowa ba. Idan kawai ya ce ya mai da ita, sai ya kira ya je a samu babanta a ce ya gyara aure, ya ba mai musu. A lokacin ba sai an yi wani abu. In ya ce ya da matarsa, ba da mata ce a'a. In ko ta ce a'a, sai dai ta koma kuma zuwa ga kulki. Amma wannan period din shine an yi shikan amma ba a zartar ba, an ba shi dama ya ci gaba da tunanin wannan decision da ya yi, shin zai dare ita ko baya buƙatar zama da ita. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. To kula ga wannan, ya halatta miji da mata su yi wa juna wanka ne ya ragu, matuƙar shikan da aka yi raji'i ne kuma ba a gama al'ada ba, ba a gama idda ba. Sannan kuma suna iya cin gadon juna. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Ci gaba da darasin mu, babi na 54, babu ma ja'a fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayani akan rasuwar manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi, a darasi na 92 insha Allah ta'ala. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Muna cikin bayani akan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidul anbiya wal mursalin, afdalul khalqi ala al-itlaq, mafi falala na halittar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan halittunsa. Da ikon Allah yau za mu tashi akan darasi na 92. Muna cikin watan Jumada Thaniya ko? Shekara ta 1442. Nawa ga wata? Muna daren 18 ga wata insha Allah. Na'am. Daidai ina za mu tashi? حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا مرحوم بن عبد العزيز العطار عن أبي عمران الجوني عن يزيد بن بابنوس عن عائشة أن أبا بكر دخل على النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته، فوضع فمه بين عينيه ووضع يديه على ساعديه وقال: ونبيا وصفيا وخليلا. Wannan hadisi yana cikin talkhis na Shama'ilun Nabi na Sheikh Muhammad Nasir Din Albani rahmatullahi alaihi, a shafi na 196, kuma hadisi na 328, cewa hadisi ne hasan, babu laifi da isnadinsa, hadisi ne mai kyau. Na حدثنا نصر بن علي، نصر بن علي رحمة الله عليه يا باب labari ya ce Marhum bin Abdul Aziz al-Attar ya ba mu labari, Abu Imran ya ba mu labari, daga Yazid bin Babanus, shi ma ya ba mu labari, wanda daman dan illa din yana tare da Yazid bin Babanus ne, amma hadisin iya da hanyoyi da yuqawwi ba'dahu ba'dan, fa asbaha al-hadithu hasanan, sai hadisin ya zama mai kyawu ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. An Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Tace anna Ababakar, lalle Abubakar, wato babanta kenan, dattijan arziki, siddiqul umma, radiyallahu anhu.
Amin.
Tace dakhala ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya shiga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da wafati, bayan cikawansa, bayan rasuwarsa, bayan yayi wafati. Saboda Bahaushe ma yakan ce wane yayi wafati. Akwai kalmomi da yawa na Hausa da asalinsu daga Larabci ne, kaman wafati da masallaci, ai duka wannan menene? Daga Larabci. An kira mutum ya ce na'am, duka menene? Larabci ne. Wane ya mutu, kalmar mata ne, duka menene? Larabci ne. To akwai kalmomi da dama da asalinsu daga Larabci ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa wada famahu bayna aynayhi, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya sanya famahu, bakinsa, tsakanin idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin idanunsa, wato a daidai nan goshinsa. Da ya sanya bakin sai sumbace shi, ai qabbalahu, ya sumbaci fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake bayyana mana, kamar da na bayani sati da ya gabata, halasci da kuma sunnancin sumbatan wanda ya rasu idan ya cancanci a sumbace shi. Iyaye ne, abokane ne, malamai ne, manyan shugabannin da ake ga suna kwatanta tsoron Allah ne da makamantansu, ‘ya'ya ne, matanku na aure ne, mazajenku na aure ne, ya halatta idan mutum ya rasu abu a sumbace shi. Shine takbilul wada, wato sumbata na bankwana, kamar wani farewell ne, ana bankwana da juna. So da haka sai Abubakar Siddiq radiyallahu an ya zo ya sanya bakinsa a daidai tsakanin idanun fiyayyen halitta, wato ɗan sama da hancinsa nan, sai ya sumbace shi. Wa wada'a yadayhi ala sa'idai, sai ya ɗaura hannayensa guda biyu a daidai nan ɗinsa yake nufi, sai ya dafa kaman kirjinsa haka, sai ya sumbace shi. Wannan riko ne na ƙauna. Ko a tsaye ne mutum ya riƙe iyalinsa a nan, ko iyali ta riƙe shi, to alamar ƙauna ne da mutunta juna. To sai dafa kaman wajajen kafaɗinsa da ƙirji, sai ya sumbace shi. Yana sumbatansa, wakala sai ya ce wa nabiya wa safiya wa khalila. Wannan Larabci ne. Abin da yake nufi, ana kiransu kalimatu ta'allumin wa tuwajju'in, wato kalmomi ne na ta'allum, na jin raɗaɗi, wa tawajju, da kuma ciwo. Limadha? Li faqdin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kalmomi ne da suke nuna raɗaɗi da baƙin ciki da damuwa na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sai kira waɗannan wa nabiya wa safiya wa khalila, yana nuna damuwarsa da baƙin ciki da raɗaɗi. Kalmar wa nabiya daga kalmar annabi ne, wato kamar yanzu haka mun rabu da annabinmu kenan. Safiya daga safi ne, wanda yake zaɓaɓɓe, wanda yake mai daraja, zaɓaɓɓe. Wa khalila daga kalmar khalil ne, wanda yake badadi. Wato yanzu mun rasa annabinmu, mun rasa zaɓaɓɓe a cikinmu, kuma mun rasa badadi kenan. Yanzu shi kenan mun rasa shi. Wato irin damuwar da take zuciyar, amma wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba za mu faɗi wata kalma ba sai abin da Allah ya yarda ita. Sai sa a ka'ida ba a so mutum an gida su a yi ta zuga ihu irin wayo ya shiga uku, ba a haka. Amma dan hawaye ya zuba ido, wannan babu damuwa a ciki. Fiyayyen halitta kansa ana masa rasuwa ya zubar da hawaye. Ɗansa ƙarami Ibrahim ya rasu radiyallahu anhu, Allah ya zubar da hawaye. Suka ce Annabi, kai da kanka? Ya ce haka ne, innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ala firakika ya Ibrahim la mahzunun. Yace ido yana zubar da hawaye da ya rasa ɗansa, zuciya tana shiga damuwa, tana baƙin ciki, amma ba za mu taɓa faɗan abu ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Don haka daga Allah muke, halittunsa ne, zuwa gare shi za mu koma. Ya ce lalle bisa ga rabuwa da kai Ibrahim muna cikin baƙin ciki. Allah ya raba mu da kai, muna cikin baƙin ciki.
Wannan su ne kalaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin rasa ɗansa Ibrahim radiyallahu anhu. So da haka wannan hadisi iya bayyana mana, na farko, fiyayyen halitta ya rasu. Na biyu, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya sumbace shi. Na uku, ya faɗi kalmomin damuwa na rabuwa da shi, amma kalmomi da ba su saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan yasa rasa naka bai hana ka yi bakin ciki, ka damu, bai hana ka zubar da hawaye, amma a dage kada faɗi kalmar da Allah baya son ta, a dage kada faɗi kalmar da za ta fusatar da Allah, a dage kar ka faɗi kalmar da ke nuna kamar Allah baya son kai maka wannan. A'a, yana son ka dan kai mai imani ne. Mafhum?
Na'am.
طيب. حدثنا بشر بن هلال الصواف البصري قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن انس قال: لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء، فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء، وما نفضنا أيدينا من التراب وإنا لفي دفنه صلى الله عليه وسلم حتى أنكرنا قلوبنا. Wannan hadisi iya cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, cewa hadisi ne da yake mai sahihi mai kyau, a hadisi na 329 cikin talkhis shama'ilin Nabi, cewa daga Bishir bin Hilal as-Sawwaf, daga Ja'far bin Sulaiman, wato Ja'far bin Sulaiman ya ba mu labari daga Thabit, shine Thabitul Bannan, an Anas, daga Anas bin Malik bin Nadr bin Damdam radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce: lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya shiga al-madinata, birnin Madina, ita ce Madinatun Nabawiyya. Mafhum?
Na'am.
Al-madina an-nabawiyya ay madinatun nabi, wa hiya al-madina an-nabawiyya, al-madina an-nabawiyya ko kuma madinatun nabi, wato birnin annabi ko kuma birni da annabi ya rayu a cikinsa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Madina, adaa minha kullu shay'in, kowane abu a cikin garin Madina sanda ya haske, saboda albarka ta shigo garin. Komai a garin Madina, kullu shay'in, komai. In gini ne yayi haske, idan bishiya ce daga kaganta ka san ta yi haske, idan ƙasa ka ɗiba za ka ga ta yi haske, idan ice ka ɗauka a garin Madina sai ka fahimci haskensa ba ɗaya da na jiya ba ne. A ba'a min ha kullu shay'in, kowane abu a garin Madina san da ya haske. Saboda me? Saboda hasken zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda me? Saboda masu imani daman suna da haske, kuma Allah yana cire su daga duhu ne zuwa ga ina? Zuwa ga haske. Kamar Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumat ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Wannan wani sura zai zama? Bakara. Haka ne, Bakara. Aya na nawa zai zama? Na ban ji ba gaskiya. 257, haka ne. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imana. Zai zama aya ta 257, daidai ne, haka ne. Jazakumullahu khairan. Kaga Allah ya bayyana cewa masu imani daman Allah ta'ala a haske yake sa su. To a duniya akwai wanda ya kai Annabi Muhammad imani sallallahu alaihi wasallam? Babu wanda ya kai shi. Amma kafirai kuma sai ya ce suna cikin duhu ne, su kuma daga haske zuwa duhu suke tafiya. Amma mai imani shi kuma daga duhu ne zuwa ga haske Allah ya mai da shi. Min zulumat, daga duhuna kala kala, duhun zalunci, duhun kafirci, duhun shirka, ila nur, zuwa ga haske guda ɗaya. Saboda me? Saboda hanyar shirya ƙwaya ɗaya ce, amma hanyar bata kala kala ne. Da wannan Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa shedan yakan yi fada da mai imani a matakai ɗaya kaman guda bakwai.
Na farko ya yi ƙoƙarin ya sa ya mai da kai ka ce babu Allah gaba ɗaya, ba kama yadda akwai Allah ba. In aka gagara yayye gagara, sai zo mataki da biyu. In ka yadda da Allah, sai mai da mutum mushriki. Ta yaya za a shi ya musulunta amma kuma yana shirka? In ya gagara, sai mai da mutum ɗan bidi'a. To haka shaidan yake tafi tun daga kora Allah. In ko ya gagara, sai ce maka to Allah ma ya dace a haɗa shi da wani. Sai kuma ya zama da sunan bautan Allah sai a riƙa wa Allah shirka. In nan ya ci tura kuma, sai mai da mutum ɗan bidi'a. Ya yi akwai Allah amma ba zai yi bin annabi shi kaɗai ba a wajen ibada. To shi yasa shaidan yana da hatsari, saboda hanyoyin bata suna da yawa, amma na shirya ƙwaya ɗaya ne. Shi yasa ake cewa Madina al-Madina al-Munawwara, hiya al-Madina al-Munawwara. Me yasa? Saboda shigowar annabi ya haskaka ta, sai a ce al-Munawwar. Ai al-Munawwara ismul maf'ul ne. Limadha? Li'annaha nuwirat bi dukhul an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda shigowar annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan haske ya bayyana a cikin, sai a ce mata al-Madina al-Munawwara. Kuma hiya al-Munawwara, kuma hiya munawwira. Ita kanta tana haskakawa, an haskaka ta da shigan fiyayyen halitta. Sannan kuma ita ma munawwira ne, mai haskakawa. Saboda me? Saboda rayuwar da ya a cikinta. Yana da wahala ka ga garin da za ka shiga haka kawai kana shiga sai ka ji daɗi a ranka irin garin Madina. A Makka ke da harami, masallacin Ka'aba. Amma bil hakika idan ka rayu a Makka, ka rayu a Madina, duk da darajar Makka da kake gani, sai ka ji Madina ya fi daɗin zama. Saboda akwai hadisai da dama da manzo Allah ke bayyana imani a garin Madina waɗanda duk darajar Makka bai bayyana wannan a kanta ba. Saboda me? Saboda daɗin Madina. The most difficult decision da na taking a duk duniya a rayuwata to date shine cewa in dawo Najeriya daga garin Madina saboda ana buƙatar gudumawa ta a gida. Ban taɓa ɗaukan wani decision a rayuwata a duniya da ban wahala irin wannan ba. Saboda duk yawon da na yi a duniya, na shiga ƙasashe birjik, ban taɓa shiga garin da nake son sa Allah ya jarabe ni nake son in rayu a cikin irin garin Madina ba. Ban taɓa ba. Wata rana salloli guda biyar gaba ɗaya a masallacin manzon Allah nake yi, dukkaninsu guda biyar. ‘Ya'yana masu wayo a masallacin Annabi sansan suke haddan Ƙur'ani. Yara a nan suke, iyalanka a nan suke zuwa su yi sallah. Duk kwana 4, 5 zuwa 6 a weekend sai ka je Makka ka yi umara. Wata ran sai ƙarfe 1 na dare ma ka kama hanya saboda amincin wurin. Kuma abin da ake baka na yau da kullum a matsayin albashi da allowances, wallahi abin ba na iya kashe kashi 25 cikin 100. Duk yadda nake jin daɗi a wurin, in je Makka in sauka a duk sati a Darut Tauhid ko Zamzam nan ko kuma Hilton, ba na kashe 25% na abin da ake bani. To, but wahalar sha'ani shine no place like home. Idan kowa ya guji gida, to wa zai zo ya ba da gudumawa wajen rage matsalar gidan? Kuma duk ƙasar da ka gani a duniya, 'yan ƙasar ne suka yi haƙuri suka tsaya suka gyara ta. Amma ba a taɓa gyara wani gari a duniya kowane ɗan gari ya ce shi zai bar garin ya koma wani wuri ya zauna ba. Ba a taɓa gyara da haka ba. So dole sai an haƙura da wasu abubuwa. An haƙura, amma har yanzu ina jin raɗaɗin a zuciyata yana damuna har yanzu. Wani lokaci a yanzu haka ko a TV aka nuno Madina ana sallah, wallahi azim sai na ji kwalla. Rashin haƙuri idan na zauna da muna da irin groups da colleagues ɗinmu da muke zuwa masallaci mu yi sallah tare. Akwai wasu 'yan Ingila irin su Abdullahi Na'amun, dakta ne, su Dr. Muhammad Bin Eid, su Dr. Ali Tufail, aminai na ne. Kullum kawai za mu fito daga ofis, kawai sai a shiga mota ɗaya a je harami, minti 5 an yi sallah, an yi zama masallaci, an yi sallah, an dawo. Kawai daga lecture za mu fito lokacin sallah, kawai mu shiga mota sai a fita. So in na ga kawai sun yi posting a group, ku sauko mu shiga masallaci, duk abin da nake shikenan sai in gagara. Saboda me? Ina tuna waɗannan moments ɗin. Haka na yi ta zara kaina a group ɗin, ba zan iya zama ba. Kawai ne abin da ya fi mun raɗaɗi shine wannan. Saboda kusan kullum za a yi sallah mafi kankanta, mafi kankanta ana samun salloli huɗu a kowane wuni.
In ba ka yi sake za ka yi guda uku a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai ribar da ya kai wannan? Gidan da nake zaune zuwa rijiyar Sayyidina Usman wanda ya saya annabi ya ce makomarsa aljanna ne, ba na kai minti 2 ko 3 nake isa wurin. Ina zaune a Faisaliya, anguwar da nake daga na gani ga jami'a, hanya ne tsakanina da jami'a. In na koma ɗaya ɓangaren next jami'ar gidan gwamnan Madina ne. In ban je harami ba a nan tare da shi muke sallah misali. To ka fito a wannan hali din, ka bar damar ka zo, Allah zai sa mu dace. Allah ya karɓi wannan a matsayin ibada. But it has not been easy for me har yanzu. Allah ya samu wani lafiya. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, lokacin da ya zama wunin da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya rasu a ciki, azlama minha kullu shay'in, dukkan wani abun da ke garin Madina sanda ya duhu. Duk garin Madina babu wani abun da bai duhu ba. Ran da ya shigo garin, shigansa garin yanzu sai ka ce akalla shekara 1400 da nawa shigansa da 42. Rasuwarsa kuma ka ce alal akalla shekara 1400 da nawa? Da 30 da nawa? Da biyu. Tsakanin shigansa zuwa rasuwarsa shekara 10 ne. Shigansa yanzu a yau shine shekara 1442. Rasuwarsa a yanzu shekara 1432. Wannan shekara 10 ya ce mun ga hasken da ba mu taɓa gani ba ran da ya shigo. Ran da ya fita mun ga duhun da ba mu taɓa ga irinsa ba a garin Madina. Ya ce wa ma nafadna aydiyana min at-turab, ba mu kammala cire hannunmu daga cikin ƙasa ba, wato ba da dafnihi bayan binne shi, hatta an karna qulubana, har muka fara kalubalantar zukatanmu. Ba wai kalubalantar zukatanmu saboda sun karyata Allah ba, sai dai muna inkarin zukatanmu min al-adam alam, saboda raɗaɗi wa shidda da tsanani da muka shiga ciki. Shine sai muka fara jin tausayin kanmu. Ga shugabanmu, annabinmu, jagoranmu, limaminmu, wanda ke son mu fiye da yadda muke son kanmu, yau mun rasa shi. Haba jama'a, ko mai gida kake da shi a kasuwanci ya damu da kai, ya maka aure, ya baka wajen zama, ya kula da kai, in ya rasu ya kake ji? Bare wannan annabi da Allah ya turo, ya zo da Ƙur'ani da musulunci, yake son mu fiye da son kansa, me yasa hankalin sahabbai ba zai tashi ba? Yace sanda muka yi inkarin zukatanmu saboda me? Saboda mun zama abun tausayi a lokacin. Yana rasuwa muka gane cewa mu abun tausayi ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, shi yasa Sayyidina Umar ya gagara haƙuri, ya ce ma mata Rasulullah, kullu man qala inna Muhammadan qad mata sa'adribu unqa, ko kuma darabtuhu bisayf. Annabi bai rasu ba, duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu zan sare wuyansa da takwabi. Har Allah ya kawo dattijan arziki Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya kalle shi, annabi ya zo ya tara sahabbai ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya tuna masa da wannan aya, Allah ya ce lalle kai annabi mai rasuwa ne kuma su ma masu rasuwa ne. Wani sura kenan? Suratul Zumar, aya ta nawa? Ta 30. Jazakallahu khairan. Ya kuma kara aya wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wa sura kenan? Ali Imran, aya ta 144. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imana. So shi yasa Abubakar Siddiq bai karanta ayoyi guda biyu, sai sahabbai suka tuna to ashe da ma annabi mai rasuwa ne. Saboda me? Saboda rasuwar ta zo musu fuju'a, a gaba ɗaya ba sa zato, shi yasa sai suka rufe. Amma irin dattawa masu ilimi da dattaku da hangen nesa irin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, duk da rasuwar ta girgiza shi, ba ta sa yayi losing control na kansa ba, ba ta sa rudanin ya sa ya tuna ba mai rasuwa ba ne, saboda akwai ayoyin da suka ankarar da shi tun da aka saukar da ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Wa raditu lakum al-islam dina. Wani sura? Ma'ida, aya na nawa? Na? To wani ya ce ta uku, wani ya ce ta huɗu, wanne kenan zai zama? Zai zama rabin ta uku. Ta uku amma ƙarshen ta rabi. Na'am. Tun da aka saukar da aya da Allah ya ce a yau na cika, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addini, wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yardar muku, na amince musulunci ya zama addinin ku. Wannan hujja ce a fili cewa ba zai yi addini ya cika ba kuma manzon Allah ya zauna. Saboda me? Ya zo ne ko a mission. Tun da ya yi deliverin wannan mission din da ya zo da shi, ya isar da saƙon da ya zo da shi, kuma sai ya koma zuwa ga Allah, saboda can ya fi masana. Mafhum?
Na'am.
طيب. حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا عامر بن صالح عن هشام عن عروة عن أبيه عن عائشة قالت توفي النبي صلى الله عليه وسلم، توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. Wannan hadisi ya cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir cewa hadisi ne sahihi a hadisi na 330, cewa daga Muhammad bin Hatim, daga Amir bin Saleh, daga Hisham bin Urwa an abihi, daga babansa shine Urwa bin Zubair bin al-Awwam bin Khuwailid. In dai ba shekara uku nan ba, gidan Urwa yana nan a cikin garin Madina. Shi wannan Urwa nan ɗalibin na Aisha ne radiyallahu anha. Gidansa burbuɗin gidan iya nan a garin Madina, za ka ga har gidan da ya rayu a ciki. Shine Urwa bin Zubair bin al-Awwam bin Khuwailid. Shi babansa shine Az-Zubair bin al-Awwam, shi kuma iya cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, mutane 10 da tun a duniya aka musu busharar aljanna, babansa. So ya tashi yana karatu gaban Nana Aisha radiyallahu anha. So waɗannan hatta yaran mu kanana sun sha an kai su har gidansa sun gani. So irin waɗannan abubuwan in ba irin su Madina ka je ka ba ko irin su Misir, ai ba za ka gan su ba. Sai ka je can ne kake iya gan burbuɗan sahabbai, ko ka ga masallatan da suka gina, ko ka ga gidajen da suka rayu, ko abin da ya kama da haka. Shi yasa preserving tarihi iya da muhimmanci. Duk wata al'umma ta riƙa kiyaye tarihi yana da muhimmanci. Yana cikin damuwar mu a Najeriya, documenting tarihi yana da matuƙar karanci. In kuka gagara rubuta tarihin kanku, to wani zai zo rubuta muku tarihin kanku, shi zai muku tarihin kanku, kuma ko gaskiya ya faɗa ko gaskiya ya faɗa, to da shi za a yi aiki don shi ya rubuta. Shi yasa in ba ku so a canja muku tarihi, to ku rubuta tarihin abubuwan da kuke. In ba haka ba, suna ko later mai son ku ko makiyin ku zai zo ya rubuta, kuma duk kuskuren da ya sa haka za a yi da shi. Don haka an Aisha ta daga Nana Aisha radiyallahu anha qalat, tace tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal ithnain. An ɗauki rayuwar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ranar Litinin. Da wannan Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin bin Abbad yake cewa hadha mahallul ijma', wato wannan akwai ijma'i, akwai consensus na duk malaman duniya na musulunci akan ran Litinin ya rasu. Babu wani wanda ya saba ranar cewa ba Litinin ba ne. Duk duniya malaman musulunci sun yi ittifaqi ranar Litinin ya rasu. Kuma akwai ijma'in huwa nafsul yawmin ladhi wulida fihi, shine haƙiƙanin ranar da ya zo duniya ran Litinin ne. Litinin aka haife shi, ranar Litinin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum?
Na'am.
Tsayi babban darasi a nan, ya rasu ranar Litinin. Mun kuma ƙara da cewa ranar Litinin aka haife shi. حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر بن محمد عن أبيه قال قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين، فمكث ذلك اليوم وثلاثة وليلة الثلاثاء، ودفن من الليل. وقال سفيان وغيره يسمع صوت المساهي من آخر الليل. Wannan hadisi ya zo cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir, hadisi na 331, cewa sahihi ne, daga Muhammad ibn Abi Umar, daga Sufyan ibn Uyayna, daga Ja'far ibn Muhammad, daga babansa, ya ce lokacin da aka ɗauki rayuwar manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, Makasa zalikal yau, ranar Litinin ɗin gabaki ɗayanta ya yi ta abin da ake cewa kwanan keso, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa lailatul thulatha, haka ya ƙara yin kwanan daren Talata, ya yi kwanan keso, sallallahu alaihi wa sallam. Wa dufina min al-layl, sai kuma aka binne shi a daren da ke tsakanin wunin Talata da wunin Laraba. Yanzu wannan daren shi yake tsakanin wunin Lahadi da Litinin. To a wannan daren aka binne shi na wanda yake in between wunin Talata da wunin Laraba. So a ka'ida ya zama ranar Laraba aka binne shi, don wannan daren ɓangaren Laraba ne. Mafhum? Tayyib. Haka ya faru cewa duk da sunna ta karantar da gaggawan kai mamaci makabarta, wannan shi ne abin da ya tabbata a sunna. Amma shi abin da ya sa aka samu jinkiri a kansa akwai dalilai da yawa. Manya-manyan dalilai shine cewa sahabbai sun san karantar da su da yayi, dukkan wani babban al'amari da za a yi, idan babu shugabanci baya yiwuwa. Experience su na farko na annabi rasu a duniya shine wannan lokacin. So da haka babu wani previous experience ne za a yi handling rasuwar annabi. Shi yasa sai zama wajen shin za a masa wanka ko ba za a yi ba, an yi ta fama, sai an tsaya an ga wa yake da hadisi, shin ana wanke annabi ko ba a wankewa, tukunna a nemo mai hadisi, kana da hadisi, kana da mai annabi ta kai. In an yi baki sai a je gaba na gaba. Shin idan za a yi ana tona shi abun da shi a rami ko ba a yi? Ana yi, sai an nemi hadisi an tantance. Gaba na uku, shin idan za a binne ina za a kai shi? A lokacin bai ko zuwa Abubakar Siddiq an fara cewa wasu ce za a kai shi wajen kabarin babansa ne Ibrahim alaihi salam, wasu suka ce za a kawo shi Makka mahaifarsa suke gani. Ijtihadi ake. Sai Abubakar Siddiq ya ce a'a, ni ya ce mini duk annabi da ya rasu inda ya rasu a nan za a binne shi. To kaga ba abu ne mai sauƙi da za a yi gaggawa a ciki ba, dole ne saboda ana ƙoƙarin kiyaye yin kuskure. Na biyu, dole sai da leadership. Wannan hatta a zauna a riƙa karɓan shawarwari da nassosi ana tantancewa, in babu shugaba ba zai yi ba. Kowa idan aka ce kawai duk ɗaya muke, to wa'i zai ce a saurara a saurara, wa'i sai ya saurara ya ce to ga magana mafi inganci a ɗauke ta, dole sai da leadership. To annabi ya rasu, rasuwarsa nan dole sai duba wane ne shugaba. Daga baya suka yi ittifaki da ijma'i akan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, shine sai ci gaba da coordinating waɗannan al'amura. Kuma an sake samun jinkiri saboda yi masa sallah, gawar inda ta rasu a nan za a binne. To yin sallan saboda yawan jama'a ba zai yi lokaci ɗaya ba, to sai aka yi ta shiga group group ana sallah, wannan su shiga su fito, wannan su shiga su yi su fito, wannan su shiga su yi sallah su fito. Haka aka yi ta yi. Aka fara da maza magidanta suka yi suka kammala, aka zo aka ba wa mata dama su ma su zo su shiga su fito su kammala, wannan su zo su yi sallan gawa su kammala, har aka gangaro zuwa ga kan yara, saboda yaran da suke sallah a wurin kowa yana sha'awar shi ma yi. Har aka zo kan bayi waɗanda suke masu imani bayi, haka suka kai. To abun ya ɗauki lokaci mai tsawo, duka period ne na me, na yin sallah. Wuni aka yi ana sallah group group ana fita. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So daga baya shine kuma da aka kammala sai aka fara tonon binne shi. Shine qala Sufyan, Sufyan bin Uyayna yake cewa wa qala ghayruhu, wani daga cikin magabata ya ce yusma'u sautul masahi min akhir al-layl. A ƙarshen dare sai muna jin ƙara na ƙarfen da ake tonon ƙasa da shi inda za a binne shi, ana tono. Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa ma alimna bi dafni rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta sami'tu sautal masahi min akhir al-layl. Tace wallahi ban gama sanin ma cewa an gama sallah ba za a yi binne shi sanda na fara jin karan ƙarfe da ake tono da shi. Hadithin ya cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadithi na 24,333. Tace wannan karan tonan shine kawai an karar da ni ashe an gama sallah saura binnewa. Wannan karan tono da ake a dare, wanda ya tona kuma sunansa Abu Talha al-Ansari. Abu Talha al-Ansari shine wanda yake tona kabarin mutanen Madina. To shi aka kira gogagge ne, kwararre ne a tona kabari, shi ya zo ya tona kabari. Mafhum?
Na'am.
Tayyib.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن بن عوف قال: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين ودفن يوم الثلاثاء. Wannan hadisi daga Qutayba bin Sa'id, daga Abdul Aziz bin Muhammad, daga Sharik dan Abdullahi ibn Abi Namr, daga Abu Salma ibn Abdurrahman bin Auf kana ya ce, wannan magana mafi inganci hadisin da ifi ne, bai inganta ba. Yana cikin Talkhis Shama'ilun Nabi, hadisi na 332, cewa hadisi ne da bai da inganci, ba a kafa hujja da shi. Cewa tuwfiya Rasulullah yawmal ithnain, manzon Allah ya rasu ranar Litinin, wannan tabbataccen abu ne, muka ce ma muhallin ijma ne a wurin malamai. Wa dufina yawmal thulatha, an binne shi ranar Talata, bai tabbata ba. Ranar Laraba aka binne shi, kuma ga uzurin da yasa aka samu jinkirin binne shi da ko mafhum. Tayyib. So da haka ana fahimtar isnadin sa yana da irsali a ciki, saboda Abu Salma ibn Muhammad a tabi'i ne, bai riski Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Abu Salma shi ya ce Annabi ya ce, dan Ibn Auf ne, baban sa Abu Ibn Auf ne sahabi, ya zama sun yi zamani da manzon Allah. Amma shi dan nasa Abu Salma bai riski Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To ta za a ce Annabi ya ce? So kaga akwai inqita'i a cikin isnadin. Inqita'in da ya faru, tabi'i ya ce Annabi ya ce, sai a ce wa hadisin mursal. Sunan illa ita ce irsali. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, me dalilin ya zama illa? Saboda tabi'in bai ga manzon Allah ba, wani ne ya gaya masa, wani kuma ya gani daga manzon Allah, ko ya ji ko kuma ya gani. To tunda ba a faɗa ba, za mu san wanda ya faɗan cewa adali ne ko ba adali ba. Inda akwai yaƙini adali ne, da hadisin ya inganta ko da ba a kira sunan ba. Amma rashin sanin adali ita ce matsala ɗin. Shi yasa Ibnu Usaymin rahimahullah yake naqabi ko da wa mai manzuma ta Baiquniya da ya ce wa mursalun minhu sahabi saqat, sai ya ce ibara ba ta yi ba. Inda sahabi ne aka cire a isnadin mursali, ai da bai zama da'ifi ba. Amma tun da ba mu san mutumin sahabi ne ko bai cika sharuɗan suhuba ba, to sai mu ce wa mursalun man fawqa tabi'i saqat, sai mu ce wanda yake sama da tabi'i ne ya faɗi. Lam nakun ala ilmin hal huwa sahabi am la. In sahabi ne, iya da sharuɗa uku: yayi zamani da manzon Allah, yayi imani da shi, wa mata fil Islam. Amma rashin sanin ya cika sharuɗan ko bai cika ba, sai ya kawo illa. Mafhum? Tayyib. Za mu iya gaggawa mu karanta hadisi na gaba, ko dai a yi rabinsa a tsaya? A yi rabinsa a tsaya. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا سلمة بن نبيه عن نعيم بن أبي عن نبيه بن شريك عن سالم بن عبيد وكانت له صحبة قال: أغمي على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه فأفاق، فقال: حضرت الصلاة؟ فقالوا: نعم. فقال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر أن يصلي للناس، أو قال بالناس. ثم قال: ثم أغمي عليه فأفاق، فقال: فحضرت الصلاة؟ فقالوا: نعم. قال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة: إن أبي رجل أسيف، إذا قام ذلك المقام بكى فلا يستطيع، فلو أمرت غيره. قال: ثم أغمي عليه فأفاق، فقال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس، فإن كنا سواهب أو سواهبات يوسف. قال: فأمر بلال فأذن، وأمر أبو بكر فصلى بالناس. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد خفة، فقال: انظروا لي من أتكئ عليه. فجاءت بريرة ورجل آخر فاتكى عليهما، فلما رآه أبو بكر ذهب لينكس، فأوأم إليه أن يثبت مكانه حتى قضى أبو بكر صلاته. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض، فقال عمر: والله لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا.
قال: وكان الناس أميين لم يكن فيهم نبي قبله، فأمسك الناس فقالوا: يا سالم، انطلق إلى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فادعه. فأتيت أبا بكر وهو في المسجد، فأتيته أبكي دهشا، فلما رآني قال: أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قلت: إن عمر يقول لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا. فقال لي: انطلق. فانطلقت معه، فجاء هو والناس قد دخلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا أيها الناس، أفرجوا لي. فأفرجوا له، فجاء حتى أكب عليه ومسه، فقال: إنك ميت وإنهم ميتون. ثم قالوا: يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقبض رسول الله؟ قال: نعم. فعلموا أن قد صدق. قالوا: يا صاحب رسول الله، أيصلى على رسول الله؟ قال: نعم. قالوا: وكيف؟ قال: يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون، ثم يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون حتى يدخل الناس. قالوا: يا صاحب رسول الله، أيدفن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. قالوا: أين؟ قال: في المكان الذي قبض الله فيه روحه، فإن الله لم يقبض روحه إلا في مكان طيب. فعلموا أن قد صدق. ثم أمرهم أن يغسله أبو أبيه. واجتمع المهاجرون يتشاورون، فقالوا: انطلق بنا إلى إخواننا من الأنصار ندخلهم معنا في هذا الأمر. فقالت الأنصار: منا أمير ومنكم أمير. فقال عمر بن الخطاب: من له مثل هذه الثلاثة؟ من له مثل هذه الثلاث؟ ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. من هما؟ قال: ثم بسط يده فبايعه وبايعه الناس بيعة حسنة جميلة. To mun karanta shi da amma ba zai fassaro ba saboda saura minti 3. Hadisi ne mai tsawo, muhallu shahidi hadisi ne ingantacce, yana cikin Talkhisu Shama'ilin Nabi na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, hadisi na 333, cewa hadisi ne sahihi ingantacce. Idan Allah ta'ala ya sa muna cikin rayayyu a karatu na gaba, sai mu tashi a kansa insha Allah ta'ala, kuma muna dab da ƙarshen babi ɗin. So da haka za mu fassara shi a darasi na 93 insha Allah, shine darasi na gaba ko. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين يا رب. Wannan.